Major matsalan da muke fama da shi shine abin da ya shafi manyan gari ko kuma waɗanda suke da hannu da shuni a gari wanda za su taimaka ya zamto an samu matsaya akan wannan abu. Wannan shine babban ƙalubalen da muke fama da shi. Zaka ga ya kamata a ce a fi taimakawa matasa saboda abin da ya shafe su, ya zamto sun inganta rayuwarsu, amma sai kaga an fi ba da hankali akan abin da ya shafi siyasa da bangan siyasa da dai sauransu. Amma duk abin da mu zai kawo mana ci gaba, sai kaga kowa yana ja baya sakamakon wani tunani na daban, kuma wannan gurbataccen tunani ne. To mu kira da muke yi ga sauran iyayenmu na jiha da kuma gwamnati da 'yan kasuwa da wanda suke da hannu da shuni, da su kira ƙungiyoyi ire-iren wa'innan, da su zanna da su, su fahimci me suke so su yi, saboda a samu matsaya ana taimakawa, saboda bayan da za a yi ka taimaka baka zanna da ƙungiyoyin ka ji manufofinsu ba. So wannan shine kiran da muke wa gwamnati da sauran wayanda suke da hannu da shuni. Sakamakon cewa musamman misali abin da ya shafi jihar Bauchi, jiha ce wanda muka fi ba matasa da yawa suka fi ba da hankalinsu akan abin da ya shafi siyasa. So shi yasa zaka ga wannan abun yake faruwa. Amma yanzu a ɗan nan kusa za a ga akwai irin ƙungiyoyi bayan ƙungiyar mu Northern Youth Alliance for Peace and Development, sannan akwai irin su Haidar Care Foundation, sannan akwai irin su ga Fatima Gadi Care Foundation. Za a ga wa'innan ƙungiyoyi ne wanda zallan taimakon suke da abun da suke da shi da kuma abun da mambobin suke taimaka musu, amma kuma ba wai don wani siyasa ba. Kuma baka isa ka gwada cewa ga wani ɗan siyasa wanda suka gwada shi wanda suke mishi talle ko kuma wani abu makamancin haka ba. Mun yi wannan ƙoƙari ne saboda ya zamto kada ya zamto focus namu ya zamto sai zallan a siyasa, saboda idan muka ce zallan a siyasa za mu ta'allaka kanmu, ba za mu samu abin da muke so ba.
Wannan taro ya zo a daidai lokaci da ya dace, saboda a yanzu matasanmu suna bukatan shawarwari na gari yadda zai sa su sami rayuwa mai kyau. Saboda haka irin shawarwarin da aka bayar na cewa matasa su yi ƙoƙari su koyi tsayawa da ƙafafuwansu yana da kyau. Shawarwarin da aka kawo na cewa matasa su koyi sana'o'i don su samu tsayuwa da kafafunsu yana da kyau. Shawarwari da aka kawo na cewa matasa su ƙara ƙwazo wajen neman ilimi, don neman ilimi shi zai kawo musu su samu rayuwa mai amfani. Saboda haka ya zo a daidai lokaci, kuma babban nasara ne aka yi idan ka yi la'akari da waɗanda suka halarci wannan taro, maza da mata daga kowane sashi na wannan jiha tamu.
Sai ka ga matashi ya zauna kawai, shi yana jira gwamnati zo ta mashi. Shi kaɗai ne, ko kuma dama an ce gwamnati za a yi kawai na matasa ne, a ɗauko kuɗi ko a dinga ba su? Ai ba shi ba ne. Amma idan matashi ya tashi ya yi dogaro ga kai da kansa, ba zai ma sa ma gwamnati ido ba. Sai dai watakila wurin da ya kasa, idan an gan shi ko kuma wani wanda ya san shi, ko kuma in ya nemi hanyar da zai zo ya ga gwamnati, to a lokacin ne gwamnati za ta iya tallafa mishi.
Eh, gaskiya taron nan da aka yi, an yi shi akan youth ne. So akan a developing youth, su yi ƙoƙari su daina zaman banza, su samu aikin yi da dai sauransu, kar su depending akan 'yan siyasa.
Ina kiran iyaye da su jawo hankalin 'ya'yansu kusa da su, su rinka koya musu abubuwa da dama. Kamar da yadda yaro yake so ya buƙaci abu a gun iyaye, iyaye su bashi.
Gaskiya a yanzu abu na farko dai da nake ganin matasa suke da buƙata ko buri shine babu abin da ya wuce a koma makaranta, a yi call off strike ɗin nan.